Sojojin Najeriya da Chadi tare da haɗin gwiwar dakarun Operation Haɗin Kai sun kutsa cikin yankin tafkin Chadin, wuraren Tumbun Rago, Tumbun Dila da Jamina, inda suka yi wa mayaƙan Boko Haram da ISWAP diran mikiya a wani mummunan farmakin kawo ƙarshen aika-aikar 'yan ta'addan. Wata sanarwa da kakakin rundunar ƙasashen tafkin Chadin, Laftanar Kanar Kamaruddin Ademola Adegoke ya aiko mana, ya ce farmakin wanda aka yi tare da tallafin jiragen yaƙin rundunar ta MNJTF da na sojojin saman Najeriya. Nan take an samu nasarar kashe manyan mayaƙan Boko Haram guda 25. Laftanar Kanar Adegoke ya ce kazalika dakarun sun kuma kwato makamai, ciki har da wata babbar bindigar harbo jiragen sama da ɗaruruwan harsasai da kuma gurnet-gurnet da kuma motar yaƙi da kuma ƙarin wata mota da aka girke mata bindigar harbo jiragen sama da kuma babura kimanin 11 da kuma wani ƙaramin yaro ɗan shekara 5 mai suna Bana. Dakarun sun dai ƙone wannan sansanin 'yan ta'addan ƙurmus. Sojojin na yankin tafkin Chadin kazalika sun kuma ƙara kai wani mummunan farmaki ta ƙasa da kuma ta ruwa a yankin Kirta Wulgo da ke ɓangaren ƙasar Kamaru, inda nan ma suka kashe mayaƙan Boko Haram guda biyar, sannan suka kwato ɗimbin makamai iri-iri. Duk dai waɗannan farmaki da rundunar ta ƙasashen yankin tafkin Chadin ke kaiwa na kai shi ne ƙarƙashin farmakin nan mai take Operation Lake Sanity, kamar yadda babban kwamandan rundunar, Manjo General Abdul Khalifa Ibrahim, ke shaida min.
Da na fara aiki, na dubi aikin da su kwamandojin da suka gabace ni suka yi, sun yi ƙoƙari sosai, amma na ce ni zan ƙara sa ƙarfi akan aiki, sa yaran nan namu, wato sojojinmu, haɗa kai da 'yan uwanmu na sauran ƙasashen da muke aiki tare, mu kai masu 'yan ta'addan nan farmaki duk inda suke. Kuma Allah cikin ikonsa ya taimake mu muna yin haka.
Dr. Abubakar MS ƙwararre ne kan sha'anin yankin tafkin Chadin.
A ci gaba da abin da ake kira offensive attack. Ita neman su kawai duk inda suke a bi su ke in har dai an ci gaba da irin wannan ɓata kashi, ana ta bin su duk inda suke, inda suke buya, inda suke za su samu man fetur, su samu abinci, su yi hada-hadan kuɗi, duk a yi ta bin su. Irin wannan operation da ake, gaskiya mu mun yaba, kuma ina amfani da wannan zarafi in kira ga 'yan uwana civilians da suke zama cikin garuruka irin ƙauyuka. So in akwai wani irin gudunmawa da za a iya ba da na bayanan sirri da wani abu da ya makamanci wanda zai iya taimakawa, da Allah kara kara ɓata lokaci.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja.
Ƙaramar hukumar Ikara dai na cikin ƙananan hukumomin da Allah ya tarfa wa garin su nono game da maganar matsalar tsaro a jihar Kaduna. Saboda ba a taɓa samun wani rahoto na hare-haren 'yan bindiga a ƙaramar hukumar ba. Sai dai kuma muƙaddashin jami'in hulɗa da rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna, ASP Mansur Hassan, ya ce ana zargin akwai wanda 'yan bindigan suka biyo ne shi yasa suka yi wannan harbe-harbe.
Eh, gaskiya muna da wannan mummunan labari da ya faru a wannan wuri namu.
Amma menene ainihin abin da ya faru?
Eh, abin da ya faru, akwai mutane da suka zo wayanda suke baƙi ne a wannan gari, sun zo kusan tun da la'asar suka tsaya a garin nan, suka yi fiffira da jama'a, suna tambayar wani wanda suke tambaya ɗin nan hafin to be kaman shugaban 'yan bijilanti, kuma har suka ɗan yi siye-siye a wannan gari. Amma matsalar da ta faru shine su jama'an gari ba su sanan ma jama'a ba. Security yau na kowa da kowa ne. So bayan ba a sanan ma jama'a ba, mutane sun zo suna sallar isha'i, wallahi wannan iftila'i ya zo ya faru, suka zo suka buɗe ma, bayan sun harba a nan take mutum uku suka rasu, suka sake matsawa suka yi a harbi wasu, wanda ya muka samu total mutanen da suka rasu guda biyar, sannan biyu na a asibiti. Bayan nan shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, wato CP Musa Yusuf Garba, yana ƙara jajanta musu, kuma an sanya jami'an mu ko ina da ina a yanzu haka tare da rundunar sojoji sun shiga dazuzzukan nan domin mu tabbatar da cewa insha Allah Allah ba mu sa'a mun kama wa'annan mutane kuma mun dakatar da irin wannan abin daga gaba.
Malam Musa Sayasaya na cikin 'yan uwan Malam Adamu mai wankin hulan da ke cikin waɗanda 'yan bindigan suka hallaka. Kuma ya ce kaddara ce ta ritsa da ɗan uwan nashi marigayi domin har ya bar gurin ya dawo.
Ya ritsa dai da yayanmu zahiri, akwai yayanmu.
Wa sunan shi?
Sunan shi Malam Adamu, shi ma suna ce ta kai tunda mai wankin hula ne yake kuma ya kai wa jama'a.
Yana cikin masallacin lokacin da aka harba harban?
A'a, Ina ga a wajen masallacin yake, dan an ce har ya to sai ya tuna an bashi wasu huluna, ya manta za masallacin bayan an yi sallar isha kenan. To ya koma zai ɗauko hulunan kuma abin ya same.
Duk da zaman lafiya da fahimtar junan da ake samu a yankin Ikara da ƙananan hukumomin da ke kusa da akwai jami'an tsaron da ke aiki na sa kai domin taimakawa al'ummarsu. Kuma ɗaya daga cikin masu irin wannan aiki a ƙaramar hukumar Ikaran da ke cikin waɗanda suka je gurin da wannan abu ya faru da farko-farkon faruwar shi a daren ranar Juma'a, ya shaidawa Muryar Amurka cewa su kan ba su taɓa ganin irin wannan ba.
To kamar dai da suka zo sun tambayi wani mutum, ba a sami ko ganin shi ba ko ba su an sa musu ba ne, daga nan sai suka yi wannan harbe-harbe.
Harbe-harben kamar yaya?
Mutanen cikin masallacin suka harba.
Ana sallah ne a lokacin?
Tun idar da sallah.
Yanzu kenan akalla mutum bakwai suka rasu.
Yanzu akalla mutum takwas sun rasu, tun da shi na bakwai na ga asibiti an dawo da shi a rasu ya rasu.
To dama an taɓa kawo hari saya-saya ne?
A'a, gaskiya mu dai a dai sanin mu ba a taɓa kawo musu hari irin wannan ba.
Ƙaramar hukumar Ikarar dai na makwabtaka ne da ƙananan hukumomin Makarfi, Soba da Kubau a jihar Kaduna. Hakanan kuma ta yi iyaka da tudun wadan jihar Kanon Dabo da dukkanin waɗannan ƙananan hukumomi kuma suke zaune cikin lafiya ba ta da hararen 'yan bindiga ba. Wanda wannan kuma ya sa waɗannan ƙananan hukumomi ke kan gaba wajen samar da abincin da ake ci a jihar Kaduna da sauran jihohi makwabta. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna. Da farko dai 'yan bindigan sun yi yunkurin ganin sun shiga gidan malaman addinin Kirista ne da ke fadan Kamantan a kudancin jihar Kaduna. Amma bayan abin ya ci tira kuma suka lakanci manyan malaman addinin Kiristan da ke cikin gidan sun riga sun fita, sai suka cinna wa gidan wuta. Wanda wannan kuma shi ya yi sanadin ɗaukar ran mutum guda. Kuma tuni ma rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta tabbatar da wannan hari da 'yan bindigan suka kai. Sai dai kuma ta ce ta ɗauki matakin gaggawa. In ji muƙaddashin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ASP Mansur Hassan.
A yanzu haka ganin irin salon da abubuwan yake faruwa, gashi an kai masallaci, gashi ana kaiwa limaman cocika. To wannan ya sanya yanzu haka shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ya kafa kwamiti na musamman wanda suke bincike su tabbatar da su wane ne suka aikatar da wannan abu, sannan kuma menene mission nasu. Insha Allah ko su wane ne, in Allah da Allah zai bamu nasara mu kamo su.
Labarin kai wannan sabon hari da tsallake rijiya da baya da manyan malaman addinin Kiristan suka yi kafin a ƙone gidan nasu dai ya jawo hankalin ƙungiyar Kiristoci ta jihar Kaduna, wadda shugaban ƙungiyar Rabaran Joseph John Hayab ya ce wannan hari yana da ban tsoro.
'Yan bindiga sun shigo gidan da fadodi suke zama, to Allah ya sa da fada da mataimakin fada sun fita, da ba su same su ba sai suka cinnawa gidan wuta. Amma akwai wani dalibi wanda yake makarantar horaswa na fada ya zo yana kaman attachment a gurin, to wutan nan ya ƙone gidan ya kuma ƙone wannan dalibin kurmus. To wannan abun ya zama mana da bakin ciki da damuwa sosai, domin a tunaninmu kaman an fara fita lokacin da ake sace mutane da kuma kashe-kashe, sai gashi mun dawo. Makon da ya wuce an bayana mana yadda yan bindiga sun je wata masallaci sun harbe mabiya, to gashi kuma sun zo wata coci. To kira muke wa gwamnati da cewa a tashi, maganan tsaro fa ba maganan wasa bane. Wadan yan bindiga suna dawowa ɗin yanzu zai zama da wahala fiye da diya. Gashi ana yunwa a kasa, gashi ana wahala a kasa, kuma a dawo a ci gaba da sha'anin tsaro, to ba abu mai daɗi bane.
Dama dai a ranar Alhamis ne rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta gurfanar da wasu 'yan bindiga guda 13 da kuma wasu guda huɗu da ta ce an hallaka su. Sai gashi kuma a daren wannan rana ta Alhamis an samu wannan sabon hari a gidan malaman addinin Kiristan da ke fadar Kamantan a kudancin jihar Kaduna. Wanda wannan kuma shi yasa ASP Mansur Hassan ya ce rundunar 'yan sandan yanzu ta zage dantse matuƙa.
Idan aka kula cewa tun daga ɗan wata 3 da Allah ya sanya shi mai girma kwamishinan 'yan sanda ya zama CP na Kaduna, an samu ci gaba sosai ta hanyar daƙile miyagun laifuffuka a jihar Kaduna. Wannan ya haɗa da banditiri in ka kula da hanyar Abuja Kaduna, wanda da mutane ba ma su bi.
Ko akwai wata alaƙa da kuka gano tsakanin waɗanda kuka kama 'yan bindigan nan da kuma kila wannan abubuwan da ke faruwa yanzu?
Eh, alal hakikanin gaskiya kaga sai bayan mun gurfanar da su ne to shine sai waɗannan abubuwan suke faruwa. Wayanda muka kama ɗin nan zaka ga manya-manyan su wanda muka kama wanda suna alaka da jihohin nan na kusa da mu.
Jihar Kaduna dai na cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da suka dinga fama da hararen 'yan bindigan da suka hana kowa sukuni, musamman ma dai a shekarar bara. Sai dai kuma duk da samun sauƙin waɗannan hare-hare a farko-farkon wannan shekara, Yanzu an fara samun rahoton hare-haren jefi-jefi a wasu sassa. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna.